Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila ta Labarina ta yi rashin ɗan da ta haifa. Tabbas duk mai tausayi sai wannan labarin ya taɓa zuciyarsa. Duk da dai kowa ya san cewa mutuwa wajibi ce kuma tana kan dukkan mai rai, walau yaro ƙarami, walau matashi, walau tsoho. To amma ita mutuwa wata aba ce wadda tun farkon duniya ake yin ta, amma har yanzu ba a saba da ita ba, sannan har abada ba za a saba da ita ba. Kullum idan aka yi ta sai a ji ta sabuwa, tamkar ba a taɓa yin ta ba sai a wannan lokacin. A jiya mun kawo muku labarin yadda jaruma Maryam Waziri, wadda take amsa sunan Laila a cikin shirin Labarina, suka yi wani mummunan hatsarin mota a hanyar Kaduna, ita da mijinta da ƙanin mijinta da kuma ɗanta da ta haifa mai suna Muhammad Fadil. To tun a lokacin da aka yi hatsarin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata da daddare, a take a gurin ƙanin mijin Laila mai suna Ibrahim ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu. Inda ita kuma Lailan tare da ɗanta mai suna Muhammad Fadil da mijinta mai suna Tijjani Babangida aka garzaya da su zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Sakamakon a lokacin su basu mutu ba, amma sun bugu sun kuma ji jiki. A lokacin da Laila da mijinta da ɗanta suna kwance a asibiti, a lokacin shi kuma ƙanin mijin nata mai suna Ibrahim wanda ya rasu, ana can ana masa wankan gawa ana shirya shi zuwa kabarinsa, wanda sakamakon lokacin da abin ya faru da daddare ne, don haka ba a kai shi makwancinsa ba sai da gari ya waye, ma'ana washe gari kenan ranar Juma'a. Kafin mu ɗora a labarin, ga yadda aka kai ƙanin mijin Lailan zuwa makwancinsa, wato kabarinsa, wato mai suna Ibrahim Babangida.
An gudanar da jana'izan marigayi Ibrahim Babangida, ɗan uwa ga fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan na Super Eagles, Tijjani Babangida. Ya rasu ne sanadiyar hatsarin mota. Ya bar mata da 'ya'ya. A yanzu haka ɗan uwansa Tijjani Babangida yana asibiti tare da matarsa ƙarƙashin kulawar likitoci. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan musulmi wanda suke asibiti, kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya.
Allahu Akbar. To tun dai a lokacin da wannan labari mara daɗi ya faru, sai al'umma suke ta yin addu'o'i guda biyu. Ɗaya addu'ar ana yin ta ne akan Ibrahim wanda ya rasu, cewa Allah ya ji kansa ya masa rahama. Ɗaya addu'ar kuma ana yi akan Maryam Waziri da mijinta Tijjani Babangida da kuma ɗanta Muhammad Fadil, akan cewa Allah ya ba su lafiya ya tashi kafaɗinsu. To sai dai kuma wani labari ya sake faruwa na ƙaddara Allah wadda ba yanda za a yi da ita, inda ɗan Maryam Waziri wato Muhammad Fadil ya koma ga mahaliccinsa, wato ya rasu. Lamarin da ya faru a safiyar yau Asabar. Hakika Maryam Waziri da mijinta Tijjani Babangida sun haɗu da babbar jarrabawa a rayuwa, domin ko wannan hatsarin mota da suka yi akan hanyar Kaduna zuwa Zaria, wanda aka yi shi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wato shekaran jiya kenan. A daidai lokacin da aka yi hatsarin, tun kafin a je ko'ina, Ibrahim ya rasu, wanda ƙani ne shi a gurin mijin Maryam Waziri. Ita kuma Maryam Waziri da mijinta da ɗanta daga gurin hatsarin aka wuce da su asibiti. To washe garin da aka yi hatsarin ne jiya kenan ranar Juma'a, aka kai Ibrahim makwancinsa, wato kabarinsa. Yau kuma Asabar, ɗa a gurin Maryam Wazirin mai suna Muhammad Fadil shi ma ya rasu. Tabbas wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce ta same su. Wasu ma dai har sun fara yaɗa labari akan cewa shi ma mijin Maryam Wazirin wato Tijjani Babangida ya rasu. Sai dai amma wannan labarin ba gaskiya ba ne, domin shi yana nan da ransa tare da matarsa. Kawai dai dukkansu suna asibiti a ƙarƙashin kulawar likitoci. Shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya wato Ali Nuhu ya yi wallafa akan shafinsa na Instagram dangane da mutuwar wannan ƙaramin yaro mai suna Muhammad Fadil. Ga kuma abin da Ali Nuhun ya rubuta a wallafar. Allah ya ji kan Ibrahim Babangida da Fadil, ya tashi kafaɗar iyayen shi, ya ba su ikon jure waɗannan rashin. Amin. Ita ma dai fitacciyar mai wallafe-wallafe wadda ta shahara sosai a shafin Instagram mai suna Mufida Rashid ta yi wallafa akan mutuwar wannan ɗa na Maryam Waziri da Tijjani Babangida. Ga kuma abin da Mufidan ta rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta yi rashin ɗanta Fadil. Allah ya masa rahama. Allah ka ba Maryam jingina. Ubangiji Allah ka tashi kafaɗinta. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kar ka wuce ba tare da ka yi mata addu'a ba.
Haka zalika, shi ma da fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran Kannywood, wato Film Magazine, sun yi wannan wallafa, ga abin da suka rubuta. Fadil ɗan Maryam Waziri ya rasu. Allahu Akbar. Muhammad Fadil ɗan tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri, ga shi nan a hannunta, ya riga mu gidan gaskiya. Hakan ya faru ne sakamakon mummunan haɗarin mota da Maryam da ɗan nata suka yi tare da baban yaron, wato fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa na Super Eagles Tijjani Babangida, da ƙanin Tijjani, wato Ibrahim Babangida Aruza, sun yi haɗarin a cikin garin Zaria. Kamar yadda mujallar Fim ta baku labari jiya, tun a lokacin haɗarin ne shi Ibrahim ya rasu, yayin da aka garzaya da Maryam da Tijjani asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika, Zaria. Allah ya ji kan mamatan, ya ba Maryam da Tijjani lafiya da kuma juriya. Amin.
Jama'a, mutuwa akwai zafi jama'a. Wallahi babu abin da ke da zafi, abin da ke da tayar da hankali kamar ranar da mutum zaka je lahira. Wallahi to tunaninsu she su kudurta cewa gashi mala'ikan mutuwa ya zo ya zare ransu, amma suna zaune sun yi shuru, dukkansu tunanin da suke yi kenan. An zare musu rai. Bayan an zare rai kenan sun mutu, ba su da rai. She su duka tunaninsu ya zo musu cewa ga sunan kwance sun mutu, an zo da a fitar da rigansu a yi musu wanka. Jama'a, kasan inda mutuwa yake kuwa? Wallahi mutuwa, inda ake gane mutuwa ba zaren ran ba, a'a, inda ake cewa mutuwa, mutum ne kai shirin shiri na zamani, babban riga an mata aiki daga sama har ƙasa, ga agogo na zamani, ga zobe na zamani, suturanka ba ƙaramin sutura ba ne, sai ka mutu ciki. To inda mutuwa yake kenan, inda zo a fidda wannan babban riga a ajiye gefe ɗaya, a fidda wando a ajiye, a fidda agogo, a fidda zobe, a fidda hulla, a cire maka kaya sab, a kaɗan wani abu a ɗaura maka. Annabi ya ce to wurin ake ce ma mutuwa. Mutuwa kenan. A ɗauko ka a ɗora kan katakon wanka, kai da kake makanka wanka, yau za a yi maka wanka. Waɗanda su ne ashabul qulubu zakira. Kai da kake wankan, yau kai za a yi ma wanka. Mai wankan ya rinka juya ka kamar yadda ake ɗaukan dala ko sisi ko kwabo ya sa hannunsa kana juyawa, haka kai za a rinka juya ka. Wanda ke tafiya kan titin Wafa, ana wani bari ban bari, wani iban yi, mutum na tafiya yana takama, yana ɗaga kafaɗansa saboda ɗan wani abin duniya kaɗan da Allah ya bashi. Ga kanan kwance, mai wanka na juya ka yadda ya ga dama. Mala'ika ya ce maka, Ibnu Adam, aina quwwatak, ma adafak? Dan annabi Adam, ina ƙarfin nan, me yasa kai rauni? Wa aina rihuka tayyib? Ina wannan ƙanshi tulare daban-daban daban, ka fesa wannan, ka fesa wannan, ina tularen yake? Ina ƙanshin tulare? Magayyar, me yasa ka soma wari? Wa aina sautuka shaji? Ina muryanka, in kana magana kowa na gudu daga kausan murya, me yasa kai shiru? Aina malak? Ina arzikin da ka tara, me yasa yau ka zamo talaka? Mai wanka na juya ka, yana maka wanka, kuma an tuɓe maka riga. Dan Allah jama'a da muke zaune a masallacin nan, wa ya tabbatar rigan da ke wuyansa shi zai tuɓe su? Wa ya tabbatar? Gashi nan zaune mu duka Musa riga, ya yi rigan kai kasa, amma ba kai da ka tuɓe rigan ba wallahi.